Bai nisa ba kuma.
Malam, bari mu tafi.
Tana nan ɗin? Bari su kama da sai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda daga rahama sai ya sake haɗa mu a yammacin Talata 18 ga wata ko? 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wanda shi ne 18 dai ga watan, ai da 46 afuwa, wanda dai shi ne 18 ga watan 3 2025. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a baya. Na ji mun tsaya akan aya ta nawa? Aya ta 72, za mu da uku.
72. Ta 82 aka.
Aya 82, za mu tashi aya ta 83 insha Allah tabaraka wa ta'ala.
83. Akwai tambayar shekaran jiya nan.
Ya?
Tambayar shekaran jiya nan daga can gurin Malam Abdullahi.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Ana ce tambayoyi. Allah ya kara ma lafiya, malam mai kara masa ingantacciyar lafiya. Ce mana wanda salatin Ibrahimiyya ne ya fi daidai a yi a sunna da cikin waɗannan biyu? Wanda salatin Ibrahimiyya ne ya fi daidai a yi a sunna a cikin waɗannan biyu? Na farko sai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa rahim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai na biyu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahim Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tambayar farko kenan.
To.
Sai tambaya ta biyu. Sai a lokacin da ladan yake kiran yake ikama, shin a sunna Masu bin liman ko kuma mai bin liman zai maimaita ikamar da ladan yake yi kamar yadda ake a kiran sallah, ko kuma shiru za a yi? Sai tambaya ta uku. Sai don alama a cikin da jawo hankalin masallata masu yin su ko masu amsa waya a lokacin da liman yake huɗubar juma'a da lokacin karatu ko tafsir akan rashin ladabin da yake ciki.
To.
Sai ana sauran guda. Malam sai a ya ce mana a waɗanne lokuta ne Allah ke amsa addu'ar mai azumi a watan Ramadan? Sai kuma mutane da yawa ba su damu da huɗubar sallolin idi ba, don haka suke ta ɗaukar hotuna da surutai da hayaniya da hira da sauransu. Da Allah jawo hankalin masu hankalin su su daina.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Da ka ban masa zai ci gaba da tuna.
To, tunda suna da yawa ba.
Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tambayar ta farko ya kamata da ce wacce ruwaya ce duk da duk wannan abu da guda biyu da ya kawo duka ina jin akwai ruwayo da suka tabbatar da su da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ibrahimiyya, kowanne a cikin waɗanda ya kawo. Amma na ga wani malami ya rinjayar da mafi inganci shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na ga wani malami ya ce wani ya fi inganci duk ruwaye. Sai ta biyu ko? Daidai.
Lokacin da ladan yake iƙama.
Lokacin da ake iƙama, shin shi ma ana kwaikwayo kamar yadda lokacin da ake kiran sallah? To malamai sun ce hadisin da zai nuna cewar ana kwaikwayo mai iƙama ba shi da inganci. Da haka ita iƙama ba a ruwaito cewar ingantacciyar waya ana kwaikwayon mai yin ta ba kamar yadda aka ruwaito a kwaikwayo mai kiran sallah. Sai dai kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, zaka iya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai salati gare shi. Wallahu a'lam.
Sai kuma a don haka mutane su daina amsa waya ko yin surutu a lokacin huɗubar juma'a da lokacin karatu da tafsir.
Huɗuba. Mafi haɗarin lokacin huɗuba ya fi haɗari mutum ya yi amsa waya ko ya riƙa kallon waya ko ya riƙa amsa waya ko ya riƙa yin waya a lokacin da ake huɗuba ya fi haɗari. Ya fi lokacin da ake yin tafsiri ko ake wani darasi haɗari, ma'ana haɗarin laifi a gun Allah. Saboda ita lokacin huɗuba ita aka ce ko cawa kai da na kusa da kai kaga yana wani kuskure ishuru, ko zai magana ka ce ishuru, ko yayi magana ka ce ishuru, kaga yayi ba daidai ba, ka hana shi daga ya aikata wani abu mara kyau, aka ce faqad lagauta, kayi lagau, kayi yasasshiyar magana ta banza. Kuma in kai wasa wa mallaka fala juma'a lahu, duk wanda i lagau to ba shi da juma'a. Ya dai yi juma'a gashi an gani, amma kuma cikakken ladan ta ba shi da ita a gurin Allah. To kaga ta fi haɗari lokacin kuɗuba. Ba a komai har kullum na lalata mu kalli lokacin ne aka ce lalle lalle ai yadda addini yake da san ko shari'a take da san ka sa wani aikin kirki ko ka hana shi aikin banza, amma a wannan lokacin aka ce ko hana wani kai aikin banza ka yi laifi. Ko gani kai wani yayi ba daidai ba ka hana shi ka yi laifi. Shiru ake a nutsu. To kuma sannan a lokacin tafsirin ne, idan a lokacin darasi ne sauran da ba tafsiri ba ko wani abu na hadisi ko makamancin haka, shi ba ne bai kamata ba. Akwai rashin ladabi. Ana karanta alqur'ani tafsiri kenan, kai kuma kana amsa waya. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ku saurara, ku kasa kunne, ku mai da hankali, ku tsaya ku ji.
Hakika fa kuna haka za a ji kanku kenan, in ba ku haka kenan ba za a ji kanku ba. Saboda haka bai kamata ba, ko babu ladabi, babu girmamawa, babu girmamawa. Yanzu kana kallo da gurin tafsiri, da gurin tafsiri, da gurin sauran darussa, da gurin kuɗubar, kana kallo inda aka ce ai shiru. In kana so ka je ko ofishin gwamna ka je, ka ga yadda za a ɗauke maka ma network ɗinka, balle ka je bila. Ka je yanzu dan Allah gaban, ka je taro a gaban Tinubu, kada kana ɗauka waya, anan ana meeting, halo? Akwai wanda ya sai haka? Ga Tinubu akan kujera ana ta meeting, kai kuma can da kai fa ake a cikin meeting ɗin. Can halo, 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 na ji. Ka isa kai haka? Dan me za ka zo gaban Allah ka riƙa ɗaukan waya? In ba za ka yi haka a gaban Tinubu ba. Kujerar da Allah ya ga dawo ta sai sa ka a kai ko ya sa ɗanka. Dan me za ka zo kai haka a gaban Allah? Ba ladabi ko kusa. Sannan sun ce ladabi, girmama ilimi yana sa Allah ya sa maka albarka, ka samu damar aiki da abin da ka ji an gaya maka, ka samu damar hannuwa daga abin da ka ji an hana maka. Allah ya sa maka albarka. Tunda dama amfanin ilimi ai aiki da shi a abin da aka ce a yi, ya hana ka abin da aka ce a hana, Allah ya sa maka albarka, ya karɓa maka, gobe kiyama ka ga ya tsere da kai ka shiga aljanna. To abin da zai ja maka haka akwai girmama ilimin. Komai da komai ka abin nan ɗinsa, ka ba da lokacin ka da girmamawa ka, ka nutsu sosai, ka mai da hankalinka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ko magana ake ta Allah da ya ce, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kuma kana taka. Allah ya kyauta, Allah ya shirye mu. Sai ya ce,
Don Allah ka mana lokutan da Allah yake amsa addu'ar mai azumi a watan Ramadan.
Abin da ya tabbata a hadisi, duk lokacin mai azumi Allah yana karɓa addu'arsa. Da matafi da mai azumi da addu'ar iyaye Allah yana karɓa ta ga waɗannan, addu'ar iyaye ga ɗa ko ‘ya'ya. Da matafiyi Allah na amsa addu'arsa da mai azumi. Saboda haka kaga kenan ta ce mai azumi a kowane lokaci. Sai dai akwai lokutan da ko da ba azumi ba ya fi falala wajen karɓar addu'a insha Allah. Kamar an kira sallah kafin a tada iqama. Kamar yamma, nan ma gab tsakanin faɗuwar rana can wajen ya rage kamar minti 20 ko kwata rana ta faɗi, ya fi falala. Kamar tsakiya wannan, kamar lokacin sahur, duk da lokaci ba ɗau azumi, amma in dai wata azumi ne to ya fi falala fiye da a ce ko ba lokacin azumi ba. Ko kuma kamar sulusin dare na ƙarshe, duka wannan lokuta ne masu albarka. Ko kuma lokacin da ake ruwan sama, to duk a wannan lokacin shi da aka ware ko da ba azumi ba, to idan ya risku a lokacin azumi kuma ya fi ƙari, ya fi albarka, ya fi muhimmanci. An gane? Bara ko da wani lokaci. Sannan lokacin buɗe baki, wannan shi ne ke ɓata ga mai azumi. Lokacin da ake buɗe baki nan ma ka riƙa addu'a, ya tabbata shi ba ana karɓar addu'ar mutum lokacin da ake buɗe baki. Lokacin shan ruwa, lokacin buɗe baki. Bayan an yi, misali za ka yi, ka yi sha, ka yi addu'a, kuma lokacin da ake cin abinci ma bayan ko ka da ka sallah ne kana yi kana addu'a. Sai wace wala?
Sai lokacin a huɗubar sallar Idi, mutane su damu da yin shiru, wasu ma suna ɗaukar hoto da sauran hira kala-kala. Kan ita ce a jawo hankalin mutane da su daina.
Wannan ba kuskure ne. Su dalilin mutane saboda an ce ita sauraron kuɗubar idi kamar ba wajibi ba ne na sauraron kuɗubar juma'a. Ba sharaɗi ce ita kuɗubar idi kamar yadda take da sharɗanci a kuɗubar juma'a ba. Shi yasa ba sa ba ta muhimmanci. Amma dai abin da na ga malamai su yi bayani duk da haka malam tsaya kuɗuba ce. Har kullum abin da suke jan hankalinmu a kai, gaba ce fa ɗaya a shekara ko sau biyu. In ta sille maka ba mamaki final kake. Shi sa ba a wasa da ita. Gaba ce ɗaya ko biyu a shekara.
Baka duba lokacin da za a yi sallar idi karama, sai da Allah ya maka tanadin wani lokaci, wata kwana 30 na musamman da albarkoki da Allah kaɗai ya sa a cikinsa. Saboda murna an kammala wannan training da aka yi na ibada, an yi ta, an shiga wata keɓantuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya ji ya ƙara goguwa da yadda ake imani, da yadda ake bin Allah, da yadda ake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan murna za a je a haɗu a filin idi, kamar a can na sha ba da dai gaɓar da abin za a dace ba. Dai ba waki daidai lokacin sauran kuɗi ba ne. Sannan kuɗi na ana ba da ita ne saƙo da faɗakarwa, la'alla wani lokaci na shekara ne. Ko in ta sille maka, ba mamaki shi ke nan fa ba za a yi kuɗi da kai ba.
Da riƙa itikafi.
Girma.
Zai raba hankalinsa biyu. Mafi kyau kawai in ya ga ba zai samu damar yi ba, ƙara ya haƙura. Ƙara in je, in dai ba zai samu zuwa inda zai je in sallah a nan ba, dan masi ba a yi itikafi sai a masallaci. To kaga kuma zai raba hankalinsa masallacin da zai tsaya gaba ɗaya itikafinsa. Ya fi kai raba hankalinsa biyu. Allahu a'lam. Bismillah wa ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف، إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم، وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
To, kamar yadda aka sani a tafsirin da ya wuce na shekaran jiya, an ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya fara yake labarta mana kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kangararre Fir'auna da mutanensa. Mun ji irin abubuwa da ya gaya musu na wa'azi cewar kaɗaita Allah ne ga bauta, da yadda da manzancin Annabi Musa da manzancin Annabi Haruna, tunda su biyu aka aiko su. Shikenan wannan ta sa suka ce, "Ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum kibriya'u wa ma nahnu lakuma bimu'minin." Kawai nan abin da ku zo mana nan dai mun gano kun so ne ku kautar da mu, ku karkatar da mu, ku juyar da mu daga abin da muka saba na bauta ga iyayenmu ta na gargajiya. So kuke mulki ya koma hannun ku, gwamnati kuke so. Ba za mu taɓa imani da ku ba. Suka ce sihiri ne, kaza kaza. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimati walau kariha al-mujrimun. Allah ya bayyana ku da gaskiya da kalmominsa, haka ike ko da ku mujrimai kafirai irin su Fir'auna da makamantansu ba sa so. To za abin da malai Allah ya malai karanta, Allah sai ce fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu. Har aka yi aka gama ba wanda i imani da Annabi Musa illa zurriyatun, sai wasu ‘yan zuriya, wasu ‘yan mutane, min qaumihi, cikin mutanensa. Shiwa? Eh? Annabi Musa? To, kenan ba wanda imani illa zurriyatun, sai ‘yan mutane, ‘yan yara, zuriya kamar ‘yan yara matasa, sai matasa. Min qaumihi, a yadda kuka ce cikin mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila kenan. Ko? To, su ba akwai malamai da suka ce haka.
Amma akwai da suka ce fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna. Ba wani imani da Annabi Musa sai wasu ƴan matasa min qaumihi na mutanen Fir'auna. An samu wasu mutanen, wasu ƴan matasa a cikin matasan a cikin mutanen Fir'auna da suka yi imani da Annabi Musa. Amma dai yawanci sun fi rinjayar da wanda kuka fassara saboda al-damiru ad-damiru ko ya'udu ila aqrabil mazkur. Lamiri ya fi mai wakilin suna ya fi komawa zuwa wanda aka fi faɗa kusa. Kun ga shi sawa kuma ana cewa tunda Annabi Musa aka ce ana ce mutanensa, lokacin shi Annabi Musa ba a tsallaka an tafi can wanda can baya aka yi magana sa shi Fir'auna ba ko? To farko dai nan kaga matasa ne suka yi. Malamai sun ce an ce matasa ne saboda dama su ne dama ai abokan tafiya. Ba kamar dattijai yawanci kowa ya riga ya daɗe ya riga ya saba da abin da ya bauta da abin da ba Allah ba, ya gugu a kai ya daɗe ya saba. Yawanci dama ba su cika sai mai rabon gaske da yake dawowa. Yasa sai 'yan matasan Annabi Musa ne cikin Bani Isra'ila suka abin nan ɗinsa. To su ma sun yi ne ala khawfin min fir'auna, akan cikin ɗarɗar da tsoron Fir'auna wa mala'ihim da jama'arsu. An yaftinahum akan kasu fitile su, kasu azabce su akan addininsu. Allah ya ce wa inna fir'auna la'alim fil ard, lalle fa Fir'auna ya yi ɗagawa a bayan duniya. Fir'auna ya yi mutakabbaranci a duniya. Wa innahu la min al-musrifin, lalle fa shi Fir'auna yana cin barranta masu ƙetar haddi. Wannan Fir'auna ya shiga uku. Kun ga jika abin da Allah ya ce da shi, wa innahu lalle fa shi Fir'auna la'alim fil ard, mutakabbiri ne na ƙarshe. Allah ya ce da shi mutakabbiri na gidi, ya yi girma kai a duniyar nan. Wa innahu la min al-musrifin, lalle fa shi Fir'auna haƙiƙa fa wallahi yana cikin masu maɓarnata masu ƙetar haddi. Saboda haka duk wanda zai yi imani a lokacin tilas sai dai a ɗarɗar a ɓoye. Kuma su ba waɗancan da suka yi imani sun yi a ɓoye suna jin tsoron Fir'auna da jama'arsu kan su far musu. To da Annabi Musa iga ya samu waɗannan, Allah sai ke ga masa sai ce wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah. Sai Annabi Musa ya ce to mutane na da kuka yi imani, in dai kun kasance kun tabbata kun imani da Allah, to ga yadda za ku ɗaure imanin ku au fa alaihi tawakkalu, kawai ku wakala ga Allah. In kuntum muslimin, in dai kun kasance musulmi, wakala ga Allah. Duk azabar da za a muku kar ta raba ku da wani addini. Duk abin da za a raba ku da shi, duk ka raba ku da wani addini. Duk abin da za a ba ku, ka raba ku da wani addini. Mun yi tawakkali a baya shine ka jingina ga Allah, ka yadda kaɗai shine zai kawo maka abin da za ka amfana, ka yadda kaɗai shine abin da zai kare maka abin da za ka cutu, ka riƙa bin kuma sababi. Ma'ana in sana'a ce ka yi, in noma ne ka yi, in aiki ne ka yi, ko da abu ne ba za ka je ka kwanta ka ce Allah ne mai azurtawa zai azurta ni ba. A'a, shi ke azurtawa tabbas, amma kuma ka bi sababi. Dai a kaddarar sa bata kaddara kana kwance zai maka ruwa a gidanka na dala ba. To shi da tawakkali, shi sa nan Musa yake cewa, yake ba su wannan shawara, in dai kun kasance kun imani da Allah, to fa alaihi tawakkalu, gare shi kaɗai za ku wakala. Kuma duk wani ice yana son Allah yana bin annabi, to babu shakka fa zai gamu da challenging da ƙalubale iri-iri a rayuwa. In ba tanan da tana haka sai ku wakala ga Allah. Duk yadda za a daka a raya ya zama kuna nan akan addini. Haka ake so fa mu kasance har yanzu. Ka ku ɗola bayanin da Allah yake mu ɗauka mu mai da shi can kan mutanen Annabi Musa wani yau shekara dubbai da barin su duniya. Da mu ake. An ba mu labari ne don mu ci abin da aka gaya musu mu yi. Da aka gaya musu ka tsira. Ai za mu je da aka nan gaba za mu je da aka zo aka tserar da su da suka yi imani suka yi tawakkali ga Allah.
To haka mu ba shi yasa ake gaya in muka yi haka, idan muka ji an musu haka za a yi mana. Yasa ba ke tafiya da kissa a jere. Ga yadda aka wa mutanen Annabi Musa da suka yi imani suka yi wa kara ga Allah nan, ga yadda aka wa mutanen Fir'auna da suka ki imani suka yaki addini, ga yadda suka kare. Su ko suna jin haka, ba su jin wa'azi ne, ba sa waya lokacin da ake tafsiri. Kawai ga Allah ya gaya mana faqalu ala Allah tawakkal. Ce mun muka ga Allah. Mun muka ga Allah, ai ga Allah kadai da babu muke wakala, haka suka ce. Dama kana gane na kirki lokacin da kana gaya mutum gaskiya, saboda ka kalle ta ita gaskiya ce ya karɓa nan take. Yasa sahabbai suka fi shan kwana imani. Ba ɗar ko kaɗan al'amarinsu. To su ma waɗanda yake sabon Annabi Musa ne. Yana cewa yana ba shawara haka cewa kuwa kada ga Allah inda ku musulman ƙwarai ne. Sai ku suka ce alallahi tawakkalna, ga Allah kaɗai muka wakkala. Kuma har da wannan siga da ya ta takhasis wal hasr, ga Allah kaɗai banda kowa kenan. Sannan sai aka kawo tawakkalna muke wakkala. Ba ce tawakkalna ala Allah ba. Sannan suka ƙara da wata addu'a mai muhimmancin gaske. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Suka ce ya Ubangiji, kar ka sanya mu fitina daga mutane da suke azzalimai. Kar ka sa fitina ga mutane da suke azzalimai. Ka mance wayar ka bakari. Kar ka sa fitina ne ga mutanen da suke azzalimai. Ya za a yi ka sa, ma'ana su fa musulmin mutanen Annabi Musa ne suke wani addu'ar. Bayan sun tabbatar da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ce ga Allah kaɗai suke wakala, sai suka ƙara roƙon Allah akan addu'a cewa ya Ubangijinmu, rabbana kenan la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Kar ka sa mu zama fitina ga mutane da suke azzalimai. Ma'ana kar ka ba su nasara, kar ka ba su nasara akan mu, su ɗauka su ne da gaskiya ba mu ne ba. Kar ka sallada kafirai akan mu su riƙa fawa akan mu, su ruɗu su ɗauka wannan in da mu ne da gaskiya, mu ne da Allah ya halicci kowa da komai, wanda yake zai iya murƙushe kowa, ya za a yi kuma su fi ƙarfin mu. Allah to kar ka sa su haka. Kar ka sa su zama mana fitina. A wa auhayna ila Musa ko?
Wa najjina, wa najjina.
Wa najjina. Wa najjina, Allah ya ce muka tserar. Muka, ko? Wa najjina bi rahmatika. Suka ci gaba da addu'a, Allah ka tserar da mu bi rahmatika, da rahamarka, min alqawmil kafiri. Ka tserar da mu dan rahamarka da mutane kafir, daga mutanen nan kafirin, Allah ka tserar da mu daga sharrin su. Allah ka tserar da mu daga sharrin su. Ya zamo mun kuɓuta daga sharrin su, mun samu dama yadda za mu tsaye da addinin mu. Mu bi Allah, mu bi Annabi sau da kafa. Kare mu daga sharrin su. Kasu sun samu power da za su hana mu yin addini yadda ya kamata. Shi ne tsiyarar da mu daga sharrin su. Kun ga abubuwa da yawa dogaro ga Allah, kuma daga an gaya maka Allah, Annabi, nan take ake so ka amsa. Alama kana da cikakken imani. Sannan addu'a, rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Ka samu fitina ga kafiran nan, su riƙa samu su ga su ne da komai, su ne da dukiya, su ne da komai, su ne da ƙarfin duniya, su ɗauka wannan ɗin addinin nasu ko ƙarnanci nasu shine gaskiya. Wani ma in ruɗi gane cewa to gas ba ga da Allah ya sa waɗannan ne suke da gaskiya, ai da su ne da komai. Allah kar ka mai da mu haka. Sannan kuma koyar addu'a, rabbana da rabbana, ya Ubangiji, ce Allah kai ne mallakin kowa da komai, kamar ce da kowa. Sannan wa najjina, ka iya Allah ka tsere da mu ko ka ba mu kai mana bi rahmatika Allah dan rahamarka. Allah dan rahamarka. Za ka ce dan annabinka ba, Allah dan rahamarka. Kun ga ina ke koya mana. Kai ba za ka ce Allah dan rahamarka iman kaza. Bi rahmatika Allah ya arhamar rahim. Ba mu je wa auhayna.
An karanta. An karanta.
An karanta? To, lokacin da abubuwa suka tsananta, Abubuwa suka kai suka kawo suka yamutse. Annabi Musa abin da ya ci ya kai shi bango, ya ƙure shi. Sai Allah ke gaya mana sai ya addu'a. Wa auhayna ila Musa wa akhihi. Sai muka wahayi zuwa ga Annabi Musa, zuwa ga ɗan uwansa, da shi da ɗan uwansa Harun kenan. An tabawwa ali qaumi kuma bi Misra biyuta, cewar ku tanada wa mutanenku a Misra, ku tanada musu gidaje, saboda a lokacin tsananin Fir'auna ya sa ya banu Isra'ila, wannan Yahudawan fa, kakannin wannan Yahudawan na wannan zamanin namu, tsananin Fir'auna ya hana su ko ibada ma su je su yi a coci, kana ɗinsu ko bai biya kuɗin nasu ba sa yi. Saboda haka abu ya yi tsanani, an hana su ko an hana gina coci da suke ibada irin tasu ta lokacin. To sai Allah ya ce sai muka wahayi zuwa ga Annabi Musa da Annabi Haruna an tabawa ali qaumi kuma ku tanadawa mutanen ku Misra a birnin Misra biyutan ɗakunan su, kuma yi da su waje alu biyuta kuma kibla, kuma yi musu gidajen nasu nan ne wurin sallar tasu, a kula da zuwa coci. Wannan Yahudawan da suke azabtar da kowa a duniya, suka gallabi kowa, kun ga kakanninsu yadda Fir'auna ya musu. Aka ce waje alu biyuta kuma yi musu da gidan ɗakunan nasu kibla, nan ne gurin sallah. Wa aqimus sala, ku tsaye da sallah fa, amma fa ku tsaye da sallah, domin sallah ba a samun cin nasara a kowane irin lamari sai ana sallah. Dama Allah ya faɗa mana, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala, ya kuma su imani ku nemi taimakon lamuran ku duk da yin haƙuri, ku nemi taimakon lamuran ku kaf da yin sallah. A wani guri ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku nemi taimakon lamuran ku kaf da haƙuri da juriya, ku nemi taimakon lamuran ku kaf da yin da kula da sallah. Shi sai ce duk da an maida cewar abu ya gagara an maida gurin sallah cikin gida, to duk da haka ku tsayi da sallah, domin ba fa a samu kuɓuta sai ana kula da sallah. Ba a samu kuɓuta sai ana kula da sallah. Wannan fa duk da mu ake, duk da mu ake, mu daina ɗaukar bayanin muna mai da shi can zamanin Fir'auna da Annabi Musa. Da mu ake. Illa cewa mu ba a sallar farilla a gida, kuma na shari'a. Su ba ai an ji dalili. Saboda haka kenan mu tsaye da sallah ta farilla, lallai mu yi ta a masallaci a jami'i, sai da larura da shari'a ta sharɗanta. Amma lallai a yi ta a masallaci a jami'i shine tsaye da sallah, kuma a ƙoƙari a santa. A ƙoƙari a santa. Dama ma'anar tsaye da sallah, ka san sharuɗanta, ka san rukunanta, ka san wajibabinta, ka san farillanta, sunnoninta, ka san yadda ake yin ta, ka san abin da ke ɓata ta, ka san lokacin da ake yin ta, da dai hukunce-hukunce da mai Ƙurɗubi ya faɗa, ya ce tana da matsala 12,000. Akwai wanda ya san 10,000 yanzu ya rage masa 12 ne? A ya rage masa 2,000 ne? Yasa mun sani lokacin muna darasin littattafan kaifiyatu sala, muke cewa sallah ta kai jallin fa ita kullum kullum, ba dan fa ita sallah kullum sau biyar ake yin ta ba. Ai da a can irin azumi ce fa na take da matsalolin nan, ai ba za ta sani ba. To amma dan ma Allah ya taimake mu kullum sau biyar ake yin ta, kuma Allah da rahamarsa ya ce a yi ta a cikin jam'i. Sannan a jam'in aka ce a samu liman, shi ko limamin aka fa masa sharuɗa lalle kafin ya zama limamin nan, saboda shi ma ya zamo ya san mecece sallar. Saboda hikimar sallar wasu abubuwan dole wani ba gaskiya ba da lokacin da zai je ya koyo shi, amma albarkacin yin jam'in nan zai gani yadda liman yake yi, albarkacin jam'in nan zai je yadda liman yake faɗa. Wani lokaci karatu za ka ji a guri yadda liman yake faɗa ka kwaikwaya, duka abu a rarrage maka nauyin matsalolin nan guda 12,000 da Mai Qurtubi ya ce tana da shi. Tsarki ma kawai 2000 yake yi da shi. Ita kanta sallah tana da matsala 10,000. Ka gani? Ai sallar Allah yansa haka ne, amma tilar sai an yi koya. Kuma sannan sallah kullum inda za ka ji ilimi a kanta ka shekara 10, sai ka ji wani abin da baka yi ba, baka sani ba. A ce shekara 10 kullum sai ka yi darasi akan sallah. Allah in dai ka samu malami, Allah sai ka ji wani abin da baka iya ba. Ko ka sai ka je ga yadda ake da kaza kai ba haka ke ba. Yasa ya ce a kimarsa. Sannan kuma babban lamari da nake gashi ita ce mai taimakon al'amura, sai da ita Allah ya ce a ke samun taimako ga al'amura. Ka to su fu kai sallah wai kana sauri ka fita. Ko Allah ya ce da kai a nemi taimakon waccan matsalar da kake hange da yin sallah. Kai ko ka zo ka yi ta bijiya bijiya ka tafi, ko ka yi ta kana jin haushin lima, ko kana neman wancan taimakon, ka saki reshe ka kama ganye. Wallahi saki reshe ne kama ganye. Duk inda za ka je ka zo Allah ne mai. Sai ce nemi taimako wacce matsala. Babban matsalar mu ai matsaloli kaza, wallahi harkar nan sai dai haƙuri kawai, kaza kaza kaza, ko ita ce dai ko kaɗai. Kawai wannan dai abubuwa, ko musibar nan ta kai ta kawo, tsadar nan ta kai ta, talauci ne ya kai ya kawo, dukkan dai shi kenan ko ba da yamta kan warware shi a kun Allah. Kuma dai a hannun Allah yake, kai dai musulmi ne, kai ibadi da haka a hannun Allah yake. To Allah ya ce a nemi taimakon maganin wacce matsalolin da yin sallah. Kai ko ka zo ta kai tafi jabuja. Shin Allah ne zai bar yadda ice yi maka yadda kake so, ko kai ya kamata ka bar yadda kake so ka yadda Allah ya ce? Kai ma ka sani. Tsaya ka nutsu duk wancan harkar sai Allah ya ga dama. Tsaya ka nutsu kai sallah. A nan ma yi sujada ka ga Allah matsalar ka gani. Yi sujada ka ga Allah matsalar ka ce ga abin ba Allah ya ganka ka dungura goshinka a ƙasa dan shi ka faɗi matsalar, wallahi ba zai baka haka ba. Sai ne da kowa za a gama da shi, in ka ba maka da shi za a yi. Kowa zai baka inda ba cutarsa za ka yi ba, kuma Allah yana ƙaunar ka. Don Allah yana ƙaunar ka za ka cuce sai hana ka. In ko baya ƙaunar ka za ka cuce sai a baka dama ka je ka cuce shi, ya ba a kamo ka. Allah ya kare. Sannan wa bashirul mu'mini, kawai duk mu'mine masu yin irin waɗannan abubuwa, masu wannan imani da aƙida da tsaye da sallah, kai musu albishir. Albishirunsu bin nasar wa ta'ayid, za a taimake su, da a ƙarfafe su. Albishir, ku ji fa Allah abin da yake bayan ya faɗi cewa tsaye da sallah sai ya ce albisu albishir. Ga mai sharhi da ka mai tafsiri zaka ga bin nasari wa ta'ayidi, za a taimake su, za a ƙarfafe su, a ba su power, a ba su wadata, a ba su arziki, su kama gwamnati, a ba su kula da sallah. Sannan a fitar musu da su daga matsalolinsu, dan fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Makaranta.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
To, da abubuwa dai suka kai suka kawo, duk da haka dai an ce su koma gidan tsananci da wulaƙancin Fir'auna bai tsaya ba, bai ƙyale su ba. Abu da ya tsananta, kawai nan Musa sai ya shiga addu'a. Allah yake gaya mana, wa qala Musa, sai Allah yake gaya masa nan Musa ya ce rabbana, kuma yadda ake addu'a ko rabbana, ya ubangijin, innaka ataita fir'auna wa bala'a. Lalle fa Allah ubangijin mu ka ba fir'auna da jama'arsa zinatan kayan ado, Ka haɗa musu duniya goma ta arziki ko miliyan ta arziki, kayan ado, gwalagwalai, ba magana ba ne. Wa amwalan, ka ba su dukiya, ba abin da ba su da shi. Bankuna kaza duk nasu ne, banki kaza nasu ne, su ne da kamfani kaza, su ne da kamfani kaza, su ne ke kamfani kaza, duk wani abu na nasu ne. Ƙasa kaza ma kamfanin su ne, komai na dukiya ka ba su. Annabi Musa fa yake ga Allah, sai ce rabbana ai wa amwalin fil hayati, a nan duniya ka ba su dukiya a duniyar nan, wannan rayuwar ta duniya dai ba abin da baka yi wa waɗannan bayan Allah ba. Rabbana, sake ce ya Ubangiji mu, li yudillu an sabilik. To wannan lamun li yudillu, malamai suna masa fassara biyu. Ka ba su ne ko lamu kai ko lamun aqiba. Ka ba su ne ya Ubangiji mu, in lamu kai ne dan su halaka su halakar. In lamun aqiba ne, ka ba su ne ya Ubangiji dan ƙarshen lamari su halaka su halakar. Akwai na baka don, akwai na baka nan gaba dan ka zama kaza. To sai malamai wasu sun ce wannan, wasu sun ce wannan. Ala ayi halin, rabbana, ya Ubangijinmu, li yudillu, dan su halaka ne, su halaka su halakar. Li yudillu, su halaka su halakar. Laifi goma da goma. Sai ya ce ya ma'ana su halaka su ɓace su kauce an sabilaka, daga hanyarka. An gane?
Na'am.
Sai ce rabbana ɗin ala amwalihim, ya Ubangiji ka shafa dukiyar tasu, ka lalata ta, ka fatattaka ta. Wa shudud ala qulubihim, ka tsananta zuciyarsu, ka ƙe ƙasar da zuciyarsu ta bushe, zama babu wani alheri da zai shige su. Ka busar da zuciyarsu, zama abin da za su ji daɗinsa saba maka. Kaga sun shiga uku. To sun ƙi, ba abin da bai bayayi. Ka aika ba annabi Nuhu ne da muka shi ma duk abin da ɗin nan, duk abin da wa'azin nan da tsawon zaman nan, ƙarshe sai da Allah ya gaya mana rabbi la tadar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Ubangiji ka bar a bayan duniya na wani gida. Naka in ta zan yi zuwa ibadaka ko wala li ila fajiran kafara. Shi ba da abu ya kai ƙarshe. To kamar haka ne shi ma da Annabi Musa abu ya kai ƙarshe, shi ne yake musu addu'a, duk wannan daular da ka ba su da wannan dukiyar da mulkin, Allah ka lalata shi, kuma ka mai da su zukatan su busassu, busasshiyar zuciya ke kasashiya da babu alheri shige ta, sharrinta ba zai fita ba. Abin da suka zuciyarsu ta fi so kawai sharri, saba maka. Fala yu'minu, Allah ka bas kada su taɓa yin imani hatta ya rauna azaban alim, har sai da suka ga azaba mara mai raɗaɗi su imani. To ko ita irin wani azabar ai ba ta amfani ko? Kuma sun haɗu da mummunan addu'a. Annabin Allah cikin annabin ma cikin ulul azmi ɗin nan, irin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kalimullahi, wanda yi magana da Allah, amma iwa mutanen yi musu wannan addu'a ai sun shiga uku. Allah a halaka dan su halaka, a shafa dukiyarsu, a busar da zuciyarsu. Allah kar ka bar su yi imani har sai ran da suka ga azaba mai raɗaɗi, ko mala'ika mutuwa izo, ko ran da aka zo halaka su. Qala, sai Allah ta'ala yake ga mana kad ujibat da'watukuma, haƙiƙa an amsa addu'o'inku. Waye addu'ar? To kuma sai Allah ya ce an amsa addu'o'inku ku nawa? Su bi shi da wa? Shi da na Buhari. To nan malamai sai suka samu bayanai da za su yi mana. Kenan ashe idan mutum yana addu'a, mai yin amin shi ma har da shi addu'ar. Ko? Tunda ai lokacin da yake addu'ar an ce Annabi Harun yana amin, amin, amin. Da Allah ya tashi sai Allah ya ce kad ujibat da'wat, kuma hakika an amsa addu'a ku zai kai da shi. Saboda haka in kana addu'a ana amin, to hadda masu addu'ar. Sai dai idan kamar a jam'i ne ko a fili, bai kamata ka yi ta da sigar kai kaɗai ba, tunda kai ba annabin Allah ba ne, ba haka aka ce kai ba, sai ka yi ta ta jam'i. Amma mutum ya zo ina addu'a ko a gudun wani abu ce Allah magafilli warhamni shi kaɗai, kuma mutane Mutane suna amin, wani shi kansa yake sai ya ce Allah maghfir lana warhamna. An gane? To lokacin da kake ce Allah maghfir lana warhamna wa'fu anna a cikin jama'a suna amin, to haddasa. An gane? Sannan malamai sun sake yin wani fikihu ana cewar ashe amin ɗin liman, amin ɗin da mamu zai yi, ashe wajen amsa addu'ar amin ɗin, wajen amsa addu'ar amin ɗin lokacin da mamu ya amin, to ashe addu'ar da don mamu baya yin amin sai ya ji liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sannan zai ce amin. To ashe addu'ar da liman ine ma a cikin sallah hadda shi, ko ba gane ba? Hadda shi. Tunda ta yi dama ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kai da kake mamu inda aka sallah bai karatu bayane ya ce amin, to hadda shi ma limamu a cikin wani addu'ar taka, ai hadda shi mamu a wani addu'ar taka. Sannan suka ce ashe kenan karatun liman lokacin da karatun mamu lokacin da liman ke karatun Fatiha a bayyane, ashe hadda mamu. Na ji ba ku gane ba ko? Tun daga shi an ce amin hadda shi, ashe kenan karatun da kai ba hadda shi. Saboda haka ba idan ba mu idan liman yana karatu a bayyane, kai ba mu ba za ka yi ba. Tunda dama in kai an ma tare ku kai karatun da yi a madadin ka ike ne kansa da kai ko kansa da ku. An gane? A fastaqima, amma fa duk da haka hakika za zan an amsa muku a ku, amma fa fastaqima ga wata dokar, ku fa sake daidaita daren dam akan addini. Kun ga fa abin da Allah yake ga annabawan Allah, mursalan nan Annabi Musa da Annabi Haruna, an ansa addu'ar kuma an san su suwaye, amma aka sake su fa su tsaya akan bin Allah. Haka in ka ji an ce kaza bar kaza, ka tsaya akan bin Allah, taimakon ka aka yi da har ma aka ɗauko magana da Allah ga annabawan Allah aka gaya maka, an taimake ka wallahi. Dan gata ne kai. Ɗauko magana mai tsada da addu'ar annabawan Allah akwai a kwatanta maka, amma lokaci kamar a je a jawo ka saboda ƙaunarka da ake, wallahi an taimake ka, ka gode Allah. Kawai abin da ya kamata ka yi, ka duba tun lallai kai eh gaskiya ne an taimake, bari tsaya da wa ɗin nan. Domin ya zo ta da ƙaunar da ta wuce ƙaunar da Allah yake Annabi Musa da Annabi Haruna, amma duk da haka Allah ya ƙara gaya musu haka. In ka sami gaya maka, ka sami ƙaunarka. Kuma ya kamata ka kalle mai gaya maka, ka tsaya ɗaya lallai ka ɗan wafi. Allah ce sannan wala tattabi'an sabila allazina la ya'lamun, kada ku kuskura ku bi hanya waɗannan da ba su da ilimi, jahilai, wanda ba su san kawai ba sai ɓata sai halaka sai saɓa wa Allah. Kar ku kuskura ku bi hanyar su. To fa duka za mu duka maganar da mu ake mu tsaya akan daren daren dam akan bin Allah, inda lazina qalu rabbuna la sumastaqamu. Sannan kuma kada mu kuskura mu bin hanyar waɗanda suke jahilan nan, wanda ba su san Allah ba, ba abin da suka sani sai halaka. Jahilai ne, ba ne kallon wannan fasahar da suke kirkirwa, jahilai ne, ba su san komai ba, ba sa iya gane bambancin hannun dama da hannun hagu saboda jahilci. Ka san karewa wauta da rashin hankali da jahilci da a ce ba za ka iya gane wani an dawo da ko wani abu, ba sa iya ganewa, jahilai ne. Ana cewa ya shi malamai suna cewa da wannan Allah ne sai iskanci kisar cewar Annabi Musa ɗin nan lokacin da ya yi wannan addu'ar an ce sai da ya shekara 40 kafin an ce fa amsa din, amma kafin a amsa, kafin a yi masa din a masa abin da yake so ya roƙa din. Dan ka daina ci da zuci in kana roƙon Allah subhanahu wataala. In karaya kake ji da bai da annabi ga Allah, to ga annabin Allah ya yi addu'a shekara 40, kuma annabi yana addu'a mursali, annabi mursali yana amin.
Kai kuma asuwa. Kar ka ci da zuci. Ci da zuci yana ruguza maka duk abin da za ka roƙa. Shekara 40. Kuma sai da aka yi alƙawari an ce an ansa. In dai kana roƙon Allah kana ci da zuci, har abada Allah ba zai baka abin da kake so ba. Kawai kai ta roƙa, kai ta roƙa, ko ba komai ai addu'a ita kanta ibada ce. Lada Allah zai baka. Ballen ta dai kai kake zanganin cewa ba kaza ne hikima ko arziki ko shine alheri. Ba shi ko Allah yana ƙaunarka. Ƙarshen kai wannan abu da kake so ba shi da alheri gare ka ba. In an baka ƙarshen ta ije in shagaltar da kai. Ɗan tafsirin da kake fashi fashi ba sai ka daina. To da kai wani asarar Allah yake ganin da kai asarar wannan ladan, ƙara a ƙyale ka tunda dai ba mutuwa za ka yi ba, ka ci gaba ka tafiya a haka kana samun wancan ladan da zai maka amfani gobe kiyama. Eh, a ko ta hikimar duk abu da kaga Allah ya da hikima a ciki. Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya, abin da muka yi daidai Allah subhanahu wataala ka karɓa mana, wanda muka yi kuskure Allah muna roƙonka da rahamarka ka gafarta mana.
Ana akwai sanarwar fom na itikafi.
To.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana sanar da waɗanda suke so za su yi itikafi cewa fom ya fito na itikafi. Saboda sai sami Abdulrashid ɗan agaji. Abdulrashid ya kula. Kuɗin fom 1,000. Sannan wajen saba akwai dokoki da wasu sharuɗa da aka kafa domin yin itikafi. Haka idan mutum ya sai fom sai ya karanta kafin shiga itikafi. Allah ba da.
Wannan mai dubu mata ta gari ya nemi
Amma kwanaki mun samu wata tana da miji da kai. Ba kai ba ne? Kai. Wani bawan Allah da yake neman ya yi ko da 1,000 a ba marayu, yana fata Allah ya bashi mace ta gari. Kuma ga shi kwanaki wata ta zo ita ba ta aiko, ita ta fi shi ba ƙoƙari. Wallahi ita na ta kawo, ita ta fi ƙoƙari ma 4,000. Ni dai dan Allah in dai ni dai kowanne daga cikinsu in dai an santa ko shi an san shi da Allah, ina so mu sadu da su kowanne daban-daban. Ba ita ba mu sai da za mu sadu ta. Eh, ai da ba mu risko azumin nan, Allah ya sa addu'ar mu ce ta faɗa. Wani bawan Allah ya ba da ₦2,000. Ko? Jimilar kuɗi muna da 371,245 a asusunmu na marayu. Gashi wata ya raba. Allahul muwaffiq. Allah ya datar da mu. Akwai an mana rashi. Allah ya babban limamin na masallaci muna na farko da Allah ya masa rasuwa. Ɗazun nan ƙarfe 2 na jin da rabi aka yi jana'izarsa. Malam Nura. Muna masa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarsa. Allah ya yafe masa kurakuransa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi dukkanin ayyukansa na ƙwarai. Allah ya yafe masa dukkanin kurakuransa. Allah yi albarka ga abin da ya bari. Allah ya baiwa zuriyarsa da sauran duk abin da ya bari bi rahmatihi subhanahu wata'ala. Kuma Allah ka inganta rayuwarmu. Allah subhanahu wata'ala da daga kana kawo namu ajalin Allah ya sa mu zama ƙarshen lamarin mu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Sai dai a ƙara aini. Malam yana za sake tuna mu ga kuma da ba zuwa yara yar gidan malam ita mun yi shekaran jiya sai da a iya ƙara mata.
Ta ma Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.